Yanzu har akwai abin da ake karantar da ku mata, wai akwai wani kwaɗo da ake ba mata suna padlock, sai su yi locking ɗin al'auran miji ranar da yake ɗakin wata. In ya fito sai a yi locking ɗinsa, sai a kwance shi, tana yana nan ƙarƙashin gadonta. Duk wani abu mai yin shi fa ba musulmi bane. Ina gaya muku, wallahi tallahi, in kina yi ba musulma kike ba. Ki tuba ki daina daga yau, ko Allah zai sa azumin ki na baya a karɓa. Wata ma wai yadda take ita tana yi ne saboda mijinta yana neman mata, saboda haka bari ta locking ɗin shi. Saboda haka in zai fita sai ta yi locking ɗin wannan padlock ɗin, wannan kwaɗon ta rufe, shikenan bai sa wa kowace ɗaya mace sai ya dawo. In ya dawo sai ta kwanci. Wallahi yana nan ana sayarwa, ana wannan talla hatta a Facebook da kuma TikTok. Kun san bokaye yanzu har a TikTok ga sunan live live ake fa. Sai ki kira, sai ki shiga live ɗin nan nasu. In kika shiga shikenan, in kika join ɗin sai ki tambaya, sai a ce miki je ki haɗa kaza da kaza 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 ke damun ki. Bokaye ne tsantsa. Duk wanda ya tambaye su a TikTok kamar dai ya ji wajen gidan boka, zunubin su ɗaya. Duk wa'annan abubuwan, ya ku yan uwa musulmi, iyaye mata, sai kun nisance shi. Suna raba tsakanin mata da miji. Wata mata sai ka ga mijinta ya gaba ɗaya baya jin daɗin zamantakewa da ita. Wata mata sai ka ga mijinta na kallon ta wata dudu dudu, kun bayan ba haka bane. Duk wannan wajen aljanu aka samu, boka yake wannan abubuwa. Suna nan a cikin garuruwanmu, suna nan a anguwanmu, kowane anguwanni akwai su. Wallahi ya ku iyaye mata, da gidan boka guda ɗaya ko malamin tsubbu ko wane ne mai bada taimako da kuke cewa na bada taimako, wallahi ƙara gidan karuwai 1000 a ga anguwar ya fi. Ƙara a ce ga gidajen karuwai guda 1000 da a ce ga gidan boka guda ɗaya a anguwa, wallahi tallahi. Saboda karo ba ta sace maka imani. Dan mutum ya mutu yana zina, in dai bai shirka ba, Allah na iya yafe masa. Amma in mutum ya mutu yana shirka, ko me yake, Allah bai karɓa ba. Ba ma karɓi sallan ba, ballantana ma azumi ko wani abu. Yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Allah ya ce ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idnillah. Da aljani da boka ba su da ikon za su cutar da kowa sai da izinin Allah, sai Allah ya ga dama. Sai ki je ki haɗa maganin ki, sai ya tasiri, saboda Allah sai ya kama ki. Sai ki je ki haɗa magani, ƴaƴanta su gudu su bar gari, saboda Allah sai ya kama ki. Shine ake cewa sihiru tafriq. Akwai sihiru ta'til, akwai wanda ake ɗora mutum dole yayi, baya so dole ya so. Sai ga mutum baya son ya aiki da shi, amma dole ƙarshe sai ga sai ya aiki da shi a office. Sai ga office shine ke faɗa wajen director ɗinsa ko fansa ɗinsa, dole ya ya amfani da shi, an ɗora mai dole. Sai ga baya son ya aure ta, dole ya aure ta, an ɗora mai dole. Baya son ya zan fiye ɗin shi, dole ya zan fiye ɗin shi, an ɗora mai dole. Ana wannan fa har yanzu. Ga wanda ya kamata kai zama da shi ba hali. Wani lokaci sai a sa mutum sihiri, yana kasuwa, yana shago, sai ga ya kasa zama shago. Duk wani abin da nake faɗa, na san wasu na nan suna hararo wannan ya faru. Sai ga mutum a shagon shi ya kasa zama shago, ya ta yawo. Wallahi na ga wannan kes ɗin, har sai da muka je aka yi karatu a wannan shagon a nan garin. Sai na tura ɗalibai aka yi karatu, Allah ya taimaka, daga nan Allah ya sa kai sa aka samu sauƙi. Wani lokaci a yi sihiri, sai ga mace da ta dawo gida ba ta da lafiya, tana fita gida sai ta yi lafiya. Akwai wani bawan Allah haka yake da shi da matar shi. Matan nan baiwa Allah.